Barka da kuma sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaru da ɗumi su tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV. Inda za ku saurari labaran duniya domin sanin ina duniyar ta kwana ko kuma ina duniyar ta dosa. A yau dai ranar Alhamis za ku ji cewa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda hukumomi suka sanar, an gudanar da ƙaramar sallah, bikin ƙaramar sallah kenan. Hukumar addini ta ƙasa da kuma gwamnatin ta ƙasar Nijar sun sanar da tabbacin ganin wata a yankin Difa da Zandar. Bisa haka ne suka bayar da umarnin ajiye azumi a ranar Alhamis bayan cika azumin guda 29. Tuni dai wasu ƙasashe kamar Saudiya da Najeriya da ma ƙasar Kamaru suka sanar da cewa ba a ga watan Shawwal ba a ranar Laraba, domin haka za a cimma azumi guda 30, inda za a yi ƙaramar sallah a ranar Juma'a gobe kenan. Har yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, man fetur ya yi ƙaranci a gidajen mai, yayin da kasuwar bayan fage ta yi tsadar wuce da ta wuce kima sakamakon yankewarsa daga makwabciyar tarayyar Najeriya. Wannan na zuwa ne dai yayin da Najeriya kuma ta ƙara farashin, musamman ma kamfanin Dangote, yayin da ya jefa masu ababen hawa cikin mawuyacin hali. Man da ake samu a da a lita kan sefa 450 a kasuwar bayan fage a gidajen mai, yanzu ya koma guda lera ya koma sefa 750 kowace lita, yayin da kuma kasuwar bayan fage ma ta yi karanci, kwata-kwata ba a samunta. Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, rahotanni sun bayyana cewa sojojin ƙasa da kuma na saman Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda akalla guda 61 a garin Malam Fatori da ke jihar Borno a arewa maso gabashin ƙasar. Wani rahoton da Zagazola Makama ya fitar, wanda babban mai bawa shugaba Tinubu shawara na musamman kan dabaru da kuma watsa labarai Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana cewa lamarin ya auku ne a lokacin da 'yan ta'addan suka nemi kutsawa cikin sansanin sojojin Malam Fatori da ke karamar hukumar Abadam ta jihar Borno, Najeriya. Rahoton ya ambato majiyoyin tsaro suna cewa 'yan ta'addan sun kaddamar da harin da sanyin safiyar ranar Laraba, inda suka nufi sansanin sojojin da kuma kafa da kafa, kuma suka yi amfani da jirage marasa matuka a wani yunkuri na karya katangar sansanin sojojin da ƙarfin hali. Sai dai martani mai ƙarfi na haɗin gwiwa daga dakarun ƙasa da na sama sun yi la'akari da hakan, wanda kuma ya saka 'yan ta'addan ba su samu nasara ba. Daga ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuwa, za ku ji cewa ƙungiyoyi guda biyu da ke kula da harkokin ganin jinjirin wata, wato Majalisar Kula da Ganin Wata ta Kamaru CCCL da kuma Hukumar Ƙasa ta Ganin Jinjirin Wata CNCL, sun cimma matsaya guda kan batun bayyana ƙarshen watan azumin Ramadana. A cewar rahotannin, bayan dogon bincike da aka gudanar a daren jiya, ba a samu ganin jinjirin watan ba. Wannan bayani ya zo ne ta bakin ɗan jaridan nan Nana Paul Sabin. Dangane da haka ne aka yanke hukuncin cewa za a ci gaba da azumin kwanaki 30, inda ake sa ran gudanar da bikin karamar sallah wato Eid Fitr a ranar Juma'a. Ranar dai shine wata na tara na kalandar Musulunci, kuma ana ɗaukar sa a matsayin mafi tsarki. Wannan lokaci ne da musulmai ke gudanar da azumi, wanda yake ɗaya daga cikin ginshiƙi guda biyar na addinin Musulunci. Sai kuma daga can ƙasar Congo, za ku ji cewa shugaban ƙasar dai ya sake lashewa kuma ya ci gaba da jagorantar ƙasar din, kamar yadda ministan harkokin cikin gidan Raymond Zephirin Bolo ya bayyana cewa Sassou Nguesso ya samu kashi 94.82 na kuri'un da aka kaɗa, inda ya doke sauran 'yan takara guda shida a fafatawa da shi. A yayin zaɓen an katse intanet a faɗin ƙasar ta tare da takaita zirga-zirga a birnin Brazzaville, duk kuwa da cewa kashi 84 cikin 100 na masu kada kuri'ar sun fito ne daga wasu wuraren zaɓe sun kasance babu cunkoso, inda kuma 'yan ƙasa da suka ce babu wani abun da aka samu wanda ya kasance ba daidai ba. Wannan zaɓe na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin wasu tsofin shugabannin Afirka na ci gaba da riƙe madafun iko, inda Sassou Nguesso ke cikin waɗanda suka fi daɗewa a mulki bayan shugaban Kamaru da kuma shugaban Equatorial Guinea. Sai kuma yanzu haka dai daga can ƙasar Chad za ku ji cewa akalla mutane 17 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon wani hari da jirgin marasa matuƙi da aka kai a garin Tine da ke gabashin ƙasar ta Chadi. Majiyoyi sun bayyana cewa ana zargin harin da alaka da ƙungiyar mayaƙan sa kai ta Rapid Support Forces wato RSF, waɗanda ke rikici da rundunar sojin ƙasar Sudan. Bayan wannan lamarin, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kira taron gaggawa na majalisar tsaro domin tattaunawa kan halin da ake ciki. Haka kuma ya umarci rundunar sojin ƙasar da su kasance cikin shirin tare da mayar da martani ga duk wani harin da zai fito daga ƙasar ta Sudan. Lamarin da yana ƙara nuna tsanantar rikicin tsaro a yankin, musamman a iyakan ƙasashen guda biyu, Sudan da kuma ƙasar ta Chadi. Yanzu haka dai dubban masu jimami ne suka cika titunan Tehran domin jana'izar gama gari ta Ali Larijani, babban mai bada Shawara ga marigayi jagoran juyin juya hali na Iran Al-Ayatollah Al-Khamenei, wanda kuma aka yi jana'izar Larijani tare ne da wasu manyan kwamandojin sojojin Iran waɗanda aka kashe a sabon jerin hare-haren haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar, wanda kuma ya zama rana ta baƙin ciki mai tsanani a ƙasar da kuma ƙara tsanantar tashin hankali a yankin, biyo bayan harin da kuma yaƙi da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin ƙasashen guda uku, Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran ɗin. Har yanzu dai hare-haren sama na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila sun lalata gine-gine da kuma fararen hula guda 42,914 a Iran tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu, a cewar ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iran. Adadin ya haɗa da gidaje 36,484 da kuma wuraren kasuwanci 6,197, baya ga cibiyoyin lafiya, makarantu da kuma kayayyakin agajin jin kai. Tehran dai na daga cikin wuraren da suka fi fuskantar barna, inda gidaje kusan 10,000 suka lalace, yayin da taimakon gaggawa na IRC yake taimakawa fiye da mutum 56,000 da ke neman tallafi bayan lafiyan ƙwaƙwalwa. Sai kuma yanzu haka za ku ji cewa hukumar FIFA ta ki amincewa da buƙatar Iran ta sauya wasanninta na gasar kofin duniya ta 2026 daga Amurka zuwa Mexico. Iran ta ce ba za ta iya ware ta daga gasar ba, kuma tana iya la'akari da kin buga wasannin da za a yi a ƙasar ta Amurka. Yayin da tashin hankali ke ƙaruwa, halartar Iran a gasar na ci gaba da samun rashin tabbas, duba da irin rikicin da ake fuskanta tsakanin ƙasashen guda uku, wanda kuma hakan yake nuna cewa idan aka ci gaba da wannan yanayi, ƙasar ta Iran ba lallai ne ta shiga wannan gasar ba. Masu kallonmu, kamar yadda kuka saurara, labarun da ya sauwaka kenan a yau tare da ni Fatima Hassan. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku labaran duniya da ma shirye-shirye domin bayyana muku halin da duniya take ciki. Za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu BKM Hausa ko kuma bkmhausa.com. Haka zalika muna da shafukan sada zumunta, za ku iya bibiyar mu domin kallon abubuwan da muke wallafawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.